Hadiza Gabon ta zo guri na, wallahi ban san za ta zo ba. Kawai Chef Kamal sauko ƙasa, irin like na yi mamaki sosai da sosai. Wai yanzu ina da capacity ɗin da za a ce irin da after na sauko na zo mun yi kai, irin like na ji daɗi sosai da sosai, because ni gaskiya ina son Hadiza Gabon, yadda take yin rayuwarta da irin komai nata ya mini. So irin sai na ganta a zahiri ta zo, wai dan ni ta zo. Na sauko muka gaggaisa, muka haka dai, ta siyi abincinmu, ta ci abinci na haka, ta ci abinci na kuma ta tura min da review din da ya zama a week din shine best review. Eh, girki kamar kullum ina faɗar cewa kamar gado ne wanda muka yi shi daga iyayenmu, masoyan girki ne su. So kuma ni na tashi a gurin iyayena, alhamdulillah, da aunties ɗina duka wannan duk abin da suke yi yau da kullum muna yi tare. Kuma business ɗin abinci kamar business ne na gidanmu kafin na zama chef. Bayan na zama chef sai business ɗin gaba ɗaya ya dawo hannuna. So ban tashi an koya min wata sana'a ba idan ba girki ba gaskiya. Eh, mata ne aka sani su girki, amma kullum ina ƙara faɗa cewa idan kuka duba duka duniyar, ba iya society ɗinmu ba, duniyar gaba ɗaya da ake magana, wanda ya fi kowa iya girki namiji ne, Mr. Chef. So girki ba haramun ba ne a gurin namiji, ba kuma ita ma mace an ce haramun ba ne, ba kuma an ce mace kar ta yi girki ba ne, ba kuma an ce namiji kar ya yi girki don shi namiji ba ne. At least idan ka iya, so ina ganin akwai gaɓar da za a zo in kana da aure ko kana da iyaye da za ka dafa musu da wani abu, ko kuma ka taimaki al'ummar da suke kusa da kai. So more especially food business da za ka iya kai abin nan ɗin mutane, ka dafa abincin ka saida, za ka samu lada at least. Everything da za ka dafa ka ba wani ko ya sha ko ya ci, akwai lada a ciki. Abin da nake kallo kenan. So ƙalubale kuma kullum akwai shi. Akwai wanda suka ɗauki sana'ar girki don namiji yana girki ɗan daudu ne. Saboda a wannan cycle ɗin da suke haka aka saka wannan mai sana'ar, ko kuma haka suka gani wanda ke yin wannan abin haka yake. Cycle ɗinsu ne da kuma yanayin environment ɗin da ya fito da kuma yanayin tunaninsa da yanda inda tunaninsa ya
Misali kamar kai a inda kake, misali society inda kai kake yanzu, kana fuskantar irin wannan?
Society ɗin da nake gaskiya a da na fuskanta, amma a yanzu da suka san cewa ni da gaske nake yin sana'ata, kuma suka tabbatar da cewa wannan sunan da suke kira ba ni ba mai shi ba ne, so sun rungume ni hannu biyu. Na zama irin like ba wani wanda za a kwatanta shi da ni.
Wani shawara za ka ba wa matasa, musamman maza da ke kallon wasu abubuwa na amfanin yau da kullum sun taƙaita kaɗai ga iya mata, misali kamar girke-girken nan, wani shawara za ka ba su wanda suke kallon ire-iren abin da kake ya taƙaita ga mata, amma yanzu gashi nan kuma ka buɗe abin ka ce ba ga iya mata ba ne ma, wanda ya shahara ma a harkar girke-girke namiji ne? Wani shawara za ka ba maza su daina irin wannan kallon da tunani?
Eh to, ai ka gane wani abu, tun daga kan gida ne, iyayenmu matan da mazan daga zan ba su shawara, sannan kuma da matasan. Muna da yara, muna da family, koya musu abin da kuke. Idan na sana'a ne, koya musu. Kamar yadda na faɗa muku, mamanmu ita ta fara koya mini girki. Tun a time ɗin da take koya mini girki, sai in ce ba zan ba. Irin like na nuna ba zan ba, ba wai ba zan ba, ba zan iya ba, sai ta ce sai ka yi. Ba na manta akwai lokacin da sai da ta yi mani tsagewar ƙashi sai na yi girkin. So ina tunanin babu wani abu da iyayenka za su maka choice da zai zama sharri. Babu. Kuma da na yanzu ya na zama. So ya na zama irin daraja ta, kima ta, capacity na, yanayin samun kuɗi na and da sauransu. Alfarmar kama ajiye kana samu, tunda ai kana business ko yaya ne zaka samu alfarmarka da kake da ita a duniya. Ina da ɗalibai sun fi 1,000. Kullum kuma ina samun request. Za mu zo don Allah yaushe za ka yi class? Ba time.
Ma'ana kana koyarwa kenan?
Ina koyar da girki, ina koyarwa, kuma kullum ana son je in koyar da girki.
Kamal, ma'aikatan ka nawa yanzu?
Muna da ma'aikata da dama. Kowane group ɗina kaga akwai na wankin gida, akwai na restaurant, akwai na catering, abincin biki, akwai na spices, duka staff ɗinmu, akwai irin na foundation ɗina da sauransu. So ina da staff, idan zan haɗo su gaba ɗaya mun kusan 50, kuma ba don min isa ba. Kawai abin da kuma nake so in ƙara faɗa mutane, ma'aikatanka ba iya ma'aikatanka ba ne, su ne abokanan shawararka, su ne 'yan uwanka, su ne wayanda kake rayuwa da su yau da kullum.
Kamal yana da iyali?
Ban da iyali.
Yaushe za a biki?
Very soon, insha Allah.